Kamar inda aka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, ko su ga wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce wanda ya aikata kaza faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai san me ake nufi ba al-kufr al-akbar, al-kufr al-asghar, sai ya ɗauki kalmar kafirci ya dinga ɗorawa musulmi, ya fitar shi daga cikin milla. Saboda haka fahimtar wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma da yawa daga cikin mutane da suke kafirta musulmi akan zunubi sun fita daga usul na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan mazhabar Khawarij ce. Kharijawa su ne suke kafirta musulmi akan sabo. Amma Ahlus Sunna, abin da zai fitar da mutum daga cikin addinin Musulunci yana da yawa, ba abu ba ne mai sauƙi. Saboda haka ta fuskar da'awa yana muhimmanci a fahimta. Sannan kuma shi mutum yana da muhimmanci ya fahimta don ya san iyakacin haddi. Dukkaninsu ba su da kyau, dukkaninsu manyan zunubai ne, amma da yawa sai ka ji an ce ai kaza kafirci ne, sai ka ji an ce wani kafiri ne. Amma kamar yadda aka gani jiya, da yawa akwai abin da ake cewa fa huwa kufrun bihi, wato aikata abin kafirci ne amma kufrun duna kufrin, kafirci ne da bai kai kafircin da zai fitar daga milla ba. Sannan daga shi ya kawo kufur juhud, shine jayayya da wani abin da Allah ya wajabta ya farta ka ce ba farilla ba ne, ko wani abin da Allah ya haramta ka ce ba haramu ba ne, ko wani abu da ya tabbata daga wajen Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To yau faslun amma shirku fa huwa nau'ani akbar wa asgar. Ita kuwa shirka ita ma nau'i biyu ce, da babba da ƙarama. Fal akbaru, shirka babba, la yaghfiruhu Allahu illa bit-taubati minhu. Allah baya gafarta ta sai an tuba daga gare ta. Shirka shine haɗawa Ubangiji subhanahu wata'ala abokin tarayya. Akwai shirkar da za ta zama an bauta wa wani Allah, bauta da ta fitar da mutum daga addinin Musulunci in mutum bai tuba ba. Shine Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da yake ƙasa da wannan ga wanda ya ga dama. Shirka babba idan mutum bai tuba da kanta ba ya mutu a kanta, to Ubangiji ba zai gafarta masa ba, ya riga ya faɗa. To wa huwa an yattakhidha min dunillahi niddan yuhibbuhu kama yuhibbu Allah. Shine mutum ya riƙi wani abu kini ba Allah ba. Kini shine equal partner a Turanci. Ba za a ce kishiya ba. Wannan an ɗauke shi daidai da Ubangiji subhanahu wata'ala. To ya zama yana son sa yadda yake son Allah, yana tsoron sa yadda yake tsoron Allah, yana bin sa yadda yake bin Allah. Wa huwa shirku alladhi tadammana taswiyata alihatil mushrikin bi rabbil alamin. Ita ce shirkar da take ta ƙunshi daidaita iyayen gijin masu shirka da ubangijin talikai. Sun yadda Allah ne ya halicce su, sun yadda shi ne yake ciyar da su, ciyar su, amma kuma su ɗauki wani abun su bauta masa da suke bauta wa Allah subhanahu wataala. Wali hada qalu li atihim fin nar. Shi yasa idan aka jefa su a cikin wutar jahannama da su da abin da suke bautawa, sai su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Mun rantse da Allah, wallahi mun kasance a cikin bata mabayyani lokacin da muka daidaita ku da ubangijin talikai. Ma'a iqrarihim bi anna Allah wahdahu khaliqu kulli shay'in wa rabbuhu wa malikuhu. Tare da cewa sun yi ikirari cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya halicci komai, shine ubangijin komai, shi ya mallaki komai, amma kuma suke bautawa waninsa. Wa anna alihatahum la takhluqu wa la tarzuqu wa la tumitu wa la tuhyi. Kuma abin da suke bauta wannan sun san cewa baya halitta, baya arzitawa, baya kashewa, baya rayawa. Wa inna ma kanat hadhihi taswiyatu fil mahabbati wat ta'zim wal ibada. Daidaitawa da suka yi ba sun daidaita su akan cewa wa'annan suka halicci duniya ba, a'a, sun daidaita su a cikin soyayya da girmamawa da ibada, kama huwa halu akthari mushrikil alam, kama kuma wannan shine halin mafi yawan mushrikai a duniya. Bal kulluhum yuhibbuna ma'budihim
Wa yu'azzimunaha wa yuwalunaha min dunillahi. Dukkanin su zaka tara suna son abin da suke bautawa, suna girmama shi, suna wato wilaya gare shi ba tare da maimakon Allah subhanahu wataala. Wa kathirun minhum, kuma da yawa da cikin su, bal aktharuhum yuhibbuna alihatahum a'azama min muhabbatillahi. Abinda suna ma son iyayen gijin nan nasu fiye da yadda suke son Allah subhanahu wataala. Wa yastabshiruna bi dhikrihim a'azama min istibsharihim idza dhukira Allah wahdahu. Kuma sai su ta farin ciki, suna jin daɗi idan an ambaci wannan iyayen gijin nasu fiye da yadda suke jin daɗi, suke farin ciki idan an ambaci Ubangiji subhanahu wataala. Wa yaghdabuna litanaqqusi ma'budihim wa alihatihim min al-mashayikh a'azama ma yaghdabuna idan taqasa ahadun rabbal alamin. Kuma sai su fushi idan aka taɓa abin da suke bauta wannan, wato fiye da fushinsu an taɓa Allah subhanahu wataala. To wannan karatu da za a yi na yau da gobe na shirka, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a yau da gobe a cikin al'umma, a cikin rayuwarmu, wacce watakila wasu ba san shirka ba ce, ko wasu sun sani amma ba su mai da hankali a kanta. Ita wannan shirka akbar wadiha ce, ana ganin ta, an santa. Mutane sun ɗauka sai ka je ka bauta wa gunki, ko ka bauta wa bishiya, ko ka bauta wa rana, ko ka bauta, ko ka je wani tsibiri, an ɗauka shi ne shirka. A'a, daga sanda yanzu misali kwanakin baya an kawo wasu waƙoƙi da aka yi, aka ce a Kano aka yi, inda wani mutum yake waƙa yana cewa shehinsa ya fi Allah, ko shehinsa ya ba wa Allah duniya riko. To wannan shirka ce. Zancen ya ce wai ɗan ɗariƙa ne, kawai sunansa mushriki. Kuma dukkanin musulmi ya san wannan magana magana ce ta kafirci, ta shirka, a shirkul akbar. Ba gunki ba ne, amma mutum ne. Kuma shi shehi ne da ya kira bai san yayi ba, amma yayi. Kuma sau da yawa shirka haka take fara. Wanda ake cewa an bautawa, masu bautawa mutane, su mutanen da ba su ce a bauta musu ba. Ga babbar shaida, Sayyidina Isa alaihi salam. Ba inda Annabi Isa ya ce a bauta masa. Amma yanzu duniya mutum biliyan nawa ne suke bauta Annabi Isa? Sun ce ɗan Allah ne, sun ce Allah ne, jininsa shi yake ceton su. Sun ce na ukun uku ne, akwai Uba, akwai Ɗa, akwai Ruhu Mai Tsarki. Sai an je ranar lahira Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam, kai ka ce wa mutane su bauta maka da kai da mahaifiyarka ba Allah ba? Yana makyarkyata ya ce Allah ba na faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta, in na faɗa kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Kai ka san da ke raina, ba san da ke ranka ba. Haka masu bauta mala'iku ba su ce a bauta musu ba. Su ma sai an tambaye su, ko kuka ce a bauta muku wa'annan, ko suke bauta? Su ce a'a, wa'annan shaidanu suke bautawa, da yawa da cikinsu shaidanu suka imani da. To haka shehunnai da waliyai, mutum ya ɗauki shehinsa ko waliyinsa ya kai shi wani matsayi na ibada, na soyayya, na yawa, ya kai shi kamar Allah, wannan matsayinsa da shi da Kirista da mai bauta wa gunki duk tafiyarsu ɗaya. Saboda su dai shehunan nan ba su ce a bauta musu ba. Idan waliyan Allah ne na gaske, bauta wa Allah suka yi, suka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ka suka samu walittaka. Shi yasa hadisin nan da aka fara shi kullum a koma kansa, man adani waliyan fa adantuhu bil harbi. To amma wane ne waliyi? Hadisin ya fassara shi, shine wanda ya kusanci Allah da abin da Allah ya wajabta masa. Saboda haka babu mutumin da zai ce ka bauta masa ya zama waliyin Allah. Ba mutumin da zai da'awar ilahiyya ko rububiyya ya zama shine waliyin Allah. Waliyin Allah ya tsaya akan tauhidi da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma san su da girmama su saboda wannan kusanci da Allah da ayyuka da suka yi na alkhairi da amfanar da suka yi wa al'umma. Amma daga ran da aka je aka bauta musu, aka ɗauki wata siffa ta Allah aka ba su kamar yadda za a bayyana, an shiga shirka. Kuma mutum yana ɗariƙa baya ɗariƙa, yana dole idan an ga shirka a ce shirka ce.
Dole in an ga shirka a ce shirka ce. Dole idan wani ya ɗauko kafirci ko shirka ya dangana kansa da mazhabarka ko da rigarka ko da addininka, ka ce wannan ba addini na ba ne, wannan ba dariƙa ta bace, wannan ba mazhaba ta bace. To akwai su da yawa, ana samu, alhamdulillah ba yawa ne da su ba, amma saboda munin magana, yanzu wannan waƙar da aka yi guda ɗaya ta cika duniya. Sai a daɗe ana abin alkhairi ba a ji ba, amma aka ɗauki mugun abu irin wannan wanda zai iya halaka al'umma ga baki ɗaya, dole hankali ya tashi kuma dole kowa ji ba daɗi. To wa idan tuqisat hurmatun min hurmati alihatihim wa ma'budihim ghadabu ghadaban laythi idha hariba. Ana taɓa abin da suke bautawa sai su fushi fushin zaki idan ya fito yaƙi. Wa idan tuhikat hurmatul lahi lam yaghdabu ila ma ana taka haƙƙin Allah ba sa fushi. Sai a zagi Allah mutum ya wuce. Amma aka zagi abin da ya riƙa, mutumin da ya riƙa cewa yake son sa fiye da yake son Allah, ana taɓa shi hankali ya tashi. To duk wannan ba hanya ba ce ta musulunci, ba hanya ba ce ta sufanci da take akan ahlus sunna, ba hanya ba ce ta ɗariƙu Muhammadiyya. Hanya ce ta shirka da jahilci mutane suka ɗauka wa kansu. Ana taɓa shi sai ka ji mutum ya fara musiba, an zagi Allah ba ruwansa, ko an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal a bar zancen Allah, a bar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin ma da ya ce akwai wani mutum bayan sahabbai, akwai wani mutum kowane ne shi bayan sahabbai wanda ya kai darajar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi cewa yayi ɗayanku ko da zai sadaka da abin da ya kai dutsen Uhud na zinari, ba zai kama kafar mafi karanci a cikin sahabbai na ba. To balle ka kwatanta malaminka ko shehinka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ma ka je ka ce za ka kai shi daidai da Ubangiji subhanahu wataala. To wannan abu ne wanda haɗari ne wanda shugabanni da malamai da almajirai ya kamata a tashi tsaye a kansa, ba zai kai mu ko ina ba. To ya ce hatta waɗanda suke zagin Allah ma da za su ba su wani abu su ciyar da su, sai su karɓa, zuciyarsu ba ta ki ba. Wa qad shahadna nahnu wa ghayruna hadha minhum jaharatan, mun ga wannan mu da wannan wasu mu mun ga wannan jaharatan. Wa nara ahadahum qad ittakhadha dhikra ila ilahihi wa ma'budihi min dunillahi ala lisanihi in qama wa in qa'ada wa in athara wa in marida wa in istahwasha. Sai mun gansu waɗansu idan sun tashi sai su dinga ambatan abin da suke bautawa ɗin nan ba Allah ba. In mutum zai tashi, da muna yara, yanzu dai abin ya ragu, ilimi ya yaɗu, amma mutum sai ka ji zai tashi sai kira shehu, zai zauna sai kira shehu, in ya tuntuɓe sai kira shehu, ba zai ce bismillah ba, ko ba haka ba, sai kira shehu ko ya kira sidi, ko kuma idan ya rashin lafiya ya kira shehu, idan yana bege shi zai kira. Duk inda ya kamata mutum ya kira Allah Rabbul Alamina sai ya zo ya kira mutum. To duk wannan shirka ce. Fa dhikru alihatihi wa ma'budihi min dunillahi wal galibu ala qalbihi wa lisanihi. Wato ambatan ubangijinsa da abin da yake bauta ba Allah ba shine yayi galaba akan zuciyarsa da harshensa. Alhaji shi fa shehin nan da kake kira, me a bakinsa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, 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 Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli, shine a bakin shehin. Amma kai da ka tashi, maimakon ka kira Allah sai ka kira shi shehin. A wutarka da jahilcinka kuma kana gani wannan shine addini, kuma wannan shine soyayya, wannan shine biyayya. Saboda haka ya zama wajibi ga waɗanda suka ɗauki hanyar suluk, hanyar tarbiyyar zuciya, su san cewa tarbiyyar zuciya da aikin sufanci ana gina shi akan tauhidi, ana gina shi akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Wa huwa yunkiru dhalika wa yaz'amu annahu babu hajatihi ila Allah ta'ala. Idan aka masa gyara yana ki, shi yana gani ai wannan abin da yasa yake yi shine ƙofar shiga biyan bukatarsa wajen Allah subhanahu wataala, wa shafi'uhu indahu wa wasilatuhu ilayhi, shine mai cetonsa kuma shine wasilarsa zuwa Allah subhanahu wataala. To haka za kana ubadul asnami sawa'an, haka masu bauta gumaka haka suka yi ai. Wa hadha alqadru huwa alladhi qama bi qulubihim wa tawarathahu al-mushrikuna bihasabi ikhtilafi alihatihim. Kuma wannan kadarin shine abin da ya tsaya a cikin zuciyarsu, kuma wato mushrikai suka dinga gaggada wa juna akan sabanin abin da suke bautawa. Duk wanda ka gani yanzu in ka je wajen mai bautawa Ogun, mai bautawa Shango, zai ce maka akwai Olodumare. Olodumare shine Allah babba, sun yadda akwai babban Allah, amma wa'annan su ne ƙanana, ba a zuwa wajensa sai ta kansa. Sanda nake bautar ƙasa a Yola 1981, na zauna da malami wanda yake da digiri a Islamic Studies daga Osun. Yana karanta Islamic Studies a makaranta NYSC, amma ya yarda da Osun da Ogun. Na kirawo shi na gashi ce shi abin da ya fahimta kawai, ya ce Allah subhanahu wataala ya yi girma ne can, hanyar samunsa ne ake bin su Osun, ba bauta musu ake yi ba. Su ba shirka suke ba, ba a zuwa wajen Allah gaba ɗaya su ta kansu. To mai kafirai suka ce, mai mushrikai suka ce, mushrikan Makka, walladhina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. Wa'annan da suka riki ababen bautawa, ababen ƙauna ba Allah ba, me suke cewa? An tambaye su, ai mu ba ma bauta musu sai dan su kusar da mu zuwa Ubangiji wanda ya yi mana nisa. Allah zai hukunci tsakaninsu a cikin abin da suke saɓani a ciki. Thumma shahida alaihim bil kufri wal kadhib, Allah ya musu shaida da kafirci da ƙarya, wa akhbara annahu la yahdihim, ya ba da labarin cewa ba zai shirye su ba. Fa qala, ya ce inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah baya shiryar wanda yake maƙaryaci kafiri. Ƙarya suka yi wa Allah kuma kafirci suka yi. Fa hadhihi halu man ittakhadha min dunillahi waliyan. Wannan shine halin wanda ya riki wani abun bauta ko abun majibinci ba Allah ba. Yaz'amu annahu yuqarribuhu ila Allah, yana wato yana azamar, yana tunanin cewa shi a tunaninsa wannan abin da ya riƙe zai kusantar da shi ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma a'azza man yakhlusu min hada, bal ma a'azza man la yu'adi man ankara. Wato yanzu wanda yake kuɓuta daga wannan yanzu ana sai kaga a lokacin shi Malam Ibn Qayyim bara cewa to sai zama mutum kaɗan ne ma suka kuɓuta daga wannan, kuma kaɗan ne ma aka samu waɗanda ba sa ƙiyayya da wanda yake inkarin wannan. To alhamdulillah, kamar da aka faɗa, yawan da'awa a ƙasashenmu yana fahimtar da mutane wani abu, saka ana samun gyara a cikin abubuwa, kuma ya kamata a ci gaba da yadda za a samu gyara ba ta hanyar tare kuma da adalci, tare da adalci. Yanzu idan mutum ya ce shi musulmi ne, ya je ya ɗauki wani abu na shirka ya yi, duk musulmi zai ce ai wannan ba musulmi ba ne. Kuma an yi wa musulunci yanzu abin da ake na zuwa yanzu ba cewa muka yan ta'adda ba musulmi ba ne. Mutumin da zai tashi ya shiga masallacin Juma'a, mutane sun ɗaga hannu sun ce Allahu Akbar, shi ma ya ce Allahu Akbar ya kashe su. Mutum ne ya tashi daga gidansa ya yi alwala, ya tafi masallaci, ya karatun Alkur'ani, aka yi kiran sallah, ya tashi, aka tada iƙama, ya tashi ya ce la ilaha illallah, aka ce Allahu Akbar, ya ce Allahu Akbar, sai mutum ya tashi bomba masallacin, shi ma ya ce Allahu Akbar, kuma wai shi a tunaninsa kawai aljanna za shi. Wa'annan masallacin da ya zo yana gani wai kafirai kashe. Amma ka ce wannan ba musulmi ba ne, dukkanin muna jin zafi. To haka Wani idan misali yana ɗariƙa yake jin zafi idan ka ɗauko mushriki ka ce ɗan ɗariƙa sai idan ya faɗa wannan faɗa da bakinsa, amma a ina aka samu? To waɗannan abubuwa dole sai an tashi an yi juna adalci. Kuma adalci shine a tsaya akan an yadda cewa shirka shirka ce kuma ba ta da wata madogara a cikin addinin Musulunci. To ceto da ake magana ceto, Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ceto a tashar kiyama, mala'iku za su yi ceto, azumi zai ceto, Qur'ani zai ceto, ‘ya'ya za su ceci mahaifansu, mahaifa za su ci ‘ya'yansu, bayan Allah salihai za su ceto. Wannan bai kamata a ce wani ya shakka a cikin wannan ba, kuma ana kyakkyawan zato cewa wanda ake wa zaton salihi ne sai a yi fata ana masa kyakkyawan zaton watakila zai shiga cikin waɗanda Allah zai ba ceto a tashar kiyama. Amma ceton nan akwai abu guda biyu. Na farko, babu wanda zai ceto sai wanda Allah ya yi wa izinin ya ceto. Kuma idan ba Allah ne ko manzansa sallallahu alaihi wasallam suka faɗa ba, ka samu a hadisi cewa wane zai ceto, bai halatta ba ka dinga da'awa ka ce wane shine zai ceto. Ina ka samu? Tunda Allah cewa yi man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih, illa bi idhnih, wala yashfa'una illa liman azina lahu. Saboda babu wanda zai ceto sai ga wanda Allah ya yi izini ya ce ya ceto. Wala yashfa'una illa liman irtada, wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za su ceto ba sai ga wanda Allah ya yadda. La yashfa'u shafa'ata illa liman adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Saka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya izini za a yi ceto, kuma sannan idan ya izinin nan ba za a ceta ba sai wanda ya yadda a ceta. Ba mutum ba zai sa ya wanke nan. Shi wa shafa'atu allati athbataha Allah wa rasuluhu hiya shafa'atu sadiratu an idnihi liman wahadahu. Ceton da Allah ya tabbatar da shi kuma manzansa suka tabbatar da shi shine ceton da yake fitowa, yake ya dogara akan izinin Allah. Allah ya yi wa mutum izini ya ceto, kuma zai ceto ga wanda ya kaɗaita shi. Wallati nafaha Allah, wacce kuma Allah ya kore, ash-shafa'atu shirkiyya allati fi qulubil mushrikin al-muttakhidina min dunillahi shufa'a, wato shafa'a ceto na shirka wacce take cikin zukatan waɗanda suka ɗauki masu ceto ba Allah ba. Fa yu'amaluna bi naqidi qasdihim min shafa'atihim wa yafuzu biha al-muwahhidun. Sai su yi mu'amala da abin da zai warware abin da suke nufi na ceto, kuma masu karyata Allah su rabauta da wannan ceton. Wato Allah subhanahu wata'ala ba zai izini a ceci mutum ba sai mutumin da ya kaɗaita shi. To idan ka zo masa da shirka kuma kana son ceto, ka zo da abin da zai hana ka ceto. Tunda abin da zai baka ceto tauhidi. Ku duba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa qad sa'alahu, ya tambaye ce man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulullah, wane ne yafi samun rabo na cetonka ya Rasulullahi? Qala, yace as'adun nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah. Wanda yafi samun rabo wanda yace la ilaha illallah. Ashe tauhidi, kadaita Allah, shine zai baka qualification na a cece ka ranar tashin alkiyama. Idan baka da shi ba za ka samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ceton wani. Idan ka sa wata shubuha ko wani rauni ko wata ƙazanta a cikin tauhidinka, ka haɗa Allah da wani a ibada a duniya, to kai da kanka ka fitar da kanka daga cikin waɗanda za a yadda a ceta a ranar tashar kiyama. Ko da wannan wanda kake bautawa kake ba da izininsa ba, ko da za a yi masa izinin ya ceta, ba za a yadda ya cece ka ba, saboda kai baka zo wajen Ubangiji da tauhidi ba, ka zo da shirka. An fahimta? Saboda haka mutumin da yake son ceto ko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma wurin ceto ranar tashin kiyama, tilas ya zo da tauhidi, babu shirka.
Kaifa ja'ala a'zama al-asbab allati tunalu biha shafa'atuhu tajrid at-tauhidi aksa ma inda al-mushrikina anna shafa'ata tunalu bi ittikhadhihim shufa'a wa ibadatihim wa muwalatihim min dunillah. Yace ku duba ku ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya mafi girman sabubba wacce da ita ake samun ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato tajridi, wato tauhidi. Sabanin abin da mushrikai suke gani na cewa ana samun ceto ta hanyar ɗaukan wani ka ce shi zai cece ka, ka bauta masa ba Allah ba. Akwai masu yi, akwai jahilai, wato gulat, waɗanda suke yi a cikin sufiya, wannan ba a shakka a ciki. Kuma wajibi ne akan dukkanin mutumin da yake ƙoƙari ya sufanci ke akan sunna, ya wajibi ne ya yarda cewa akwai gulat, akwai guluwi, akwai wuce gona da iri a cikin sufanci, kamar da ake da shi a cikin babi da yawa, a cikin ilimi da yawa. Mun yi wannan bayani cewa sufanci ilimi ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kamar yadda fiqhu akwai mai kyau, akwai mara kyau, usul akwai mai kyau, mara kyau, haka ji usul din akwai mai kyau, akwai mara kyau, tafsiri akwai mai kyau, akwai mara kyau, hadisi akwai hadisan ƙarya. To yadda aka tsaya ana tantancewa wannan hadisin ƙarya ne, wannan da'ifi ne, wannan sahihi ne, wannan tafsirin batiniya ce, wannan ƙarya ne, wannan ba shi da alaƙa, ya saɓawa abinda malamai suka ijma'i akai, wannan tafsiri shine daidai. To haka sufanci wajibi a dinga tattace shi, abinda yake khabith a fitar da shi, abinda yake tayyib a riƙe. Zalunci ya ɗauki sufaye gaba ɗaya musu fenti da abin da waɗannan mutanen suke. Su kuma sufaye sun zalunci kansu idan ba su kore wannan abin daga hanyarsu ba. Saboda haka faqalaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi za'mihim al-kadhib wa akhbara anna sabab ash-shafa'ati tajrid at-tauhid, fa hina idhan ya'dhan Allahu lish-shafi an yashfa. Wato manzo Allah sallallahu ya ƙaryata wannan abin da suke ɗauka na ƙarya, kuma ya tabbatar cewa ai sababi da ake riƙewa ana son a samu ceto shine a kaɗaita Allah. A lokacin Allah zai izini ga wanda yake ceto ya ceto. Ubangiji ya ce, man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne wanda zai ceto a wajen Allah idan ba da izininsa ba? Sannan ya ce, wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za su ceto ba sai ga wanda ya yadda. Wayan abubuwan guda biyu. To sannan kuma wa Allah ya da ai cetonsa? Manzon Allah ya faɗa mana wanda ya kaɗaita Allah subhanahu wataala. Qala Abul Aliya, Abul Aliya ya ce kalimatani yus'alu anhum al-awwaluna wal akhir wal akhir wal akhirun. Akwai kalma guda biyu, dukkanin al'umma da na farko da na ƙarshe Allah zai tambaye su. Ma za kuntum ta'budun wa ma za ajabtumul mursalin. Me kuke bautawa? Dole kuwa sai amsa. In Allah kaɗai kake bautawa, to ka tsira. Idan ka haɗa Allah da wani, baka tsira ba. Ma za ajabtumul mursalin, me kuka ba wa mursalai amsa? Kun bi umarnin manzanni ko kun saba? Wa'annan guda biyu kuma su ne kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Wanda ya imani da cewa Allah la ilaha illallah, to in yi aiki zai aiki dan Allah kuma dan Allah shi kadai. Wanda ya yi imani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, duk aikin da zai zama aikin da ya daidai da sunan manzon Allah, ba zai saba mata ba, ba zai ci karo da ita. Wannan shine jawabin wa'annan tambayoyi. Ma za kuntum ta'budun, ma za ajabtumul mursalin. To wayannan guda uku sai aka samu wato rabuwa guda uku wacce ita ce wato take yanke bishiyar shirka. A san wa'annan guda uku cewa ceto kuma akwai shi. Duk wanda ya ce ba ceto ran tashar kiyama ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ce bayin Allah salihai waliyai Allah ba zai musu izini ba, shi ma ya karyata, don wannan ya tabbata cewa salihai waliyan Allah za su ceto, amma fa Allah shi ya san wane ne salihin, wane waliyin sa. Mu za mu kyakkyawan zato a duniya, amma Allah shi ya san wanda zai wa izini, kuma shi ya ga dama ya bada izini. In ba shi ya faɗa ba ko manzon sai ya faɗa, baka da yanci ka ce wane muayyani yana da ceto ran tashar kiyama. Ko mun bisharar ka da zatonka, ka bar ta zuciyarka, kai masa kyakkyawan fata, kai ka zama ruya shi, kai masa kyakkyawan zato, amma kada ka je ka jazm, ka je kana faɗa ka ce wane yana da ceto, sai a ce maka waye gaya maka, waye gaya maka? Kaga sunansa a cikin hadisi ko ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kyakkyawan zato kake masa, kuma mun masa kyakkyawan zato, kuma muna fata Allah Ubangiji sa su a cikin wanda za su yi. Amma kada ka zo ka ce wai wanda da cece ka. To wa'annan sharuɗa guda uku ya kamata a riƙe su. La shafa'ata illa bi idnihi. Akwai ceto amma babu ceto sai da izinin Allah. Wala ya'zan illa liman radiya, liman radiya qawluhu wa amala. Kuma Ubangiji baya yin izini sai ga wanda ya yadda da zancensa da aikinsa. Sannan na uku, wala yarda min alqawli wal amali illa bi tauhidihi wa ittiba'i rasuli. Kuma Allah baya yadda da wani zance ko aiki sai aikin da ya kadaita shi kuma bi manzansa. Saboda haka wanda yake son ceto ya riƙe wannan guda uku, ya riƙe tauhidi da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fatan Allah ya yadda ya zama wanda za a ce yana cikin wanda za a ceta, sai Allah ya izini sai ya kuɓuta. Fallahu ta'ala la yaghfiru shirkal adilina bihi gairi gairu. Allah baya gafarta shirkar waɗanda suke daidaita waɗansu tare da shi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda yake cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, cewa waɗanda suka kafirta suna daidaita waɗansu gumakansu da Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin mafi ingancin tafsiri na wannan aya. Da kuma faɗarsu da za su ce tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. To wa kama qala fi ayatil baqara, kamar da ya ce a cikin ayatul baqara, suratul baqara, yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son gumakan nan nasu yadda suke son Allah subhanahu wata'ala. To waqad qata'a ta'ala al-asbab allati yata'allaqu biha al-mushrikuna jami'aha qat'an ya'lamu man ta'ammalahu wa arafahu. Ubangiji subhanahu ta'ala ya yanke dukkanin sabubban da mushrikai suke rataya da ita, wato yankewa. Ya'lamu man ta'allamahu wa arafahu anna man ittakhadha min dunillahi waliyan aw shafi'an fa huwa kamithli al-ankabut ittakhadha baita. Wanda ya sani ya san cewa duk wanda ya riki wani Allah ya zama majibincin lamarinsa. Kana neman arziki, maimakon ka nemi Allah, ka roki Allah, ka roki mutum. Kana ciwo, maimakon kira Allah, ka kira mutum. Za ka faɗi, maimakon ka kira Allah, ka kira mutum. Za ka yi sujjada ta ibada, za ka je bauta ibada, ka je ka ɗauki kabarin mutum, ka je ka bauta a kabari. Wannan duk wasu mutane suna yi. Ban ce ni na zauna da 'yan ɗariƙa da ban taɓa gani sun yi ba, amma na san ana yi. Na san ana yi, amma mun tashi a gidaje da sufaye mun gan su, mun ga ba mu taɓa gani ba, mu taɓa ji ba a waɗanda muke mu'amala sun yi, amma mun san ana yi kuma muna da labari, kuma wataƙila mutane suna jin labarinsu. To duk wannan abin da ake yi, wanda ya riƙi wannan kamar wato gizo-gizo ne wanda ya riƙi gida, kamar yadda Allah ke cewa mafi raunin gidaje ko shine gidan gizo-gizo, nan da nan zai rushe. Wa inna awhanal buyuti la baitul ankabut, gashi nan. Fa qala ta'ala, Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahir wala tanfa'u ash-shafa'atu indahu illa liman adhina lah. Yace ku kirawo waɗanda kuke za'ami, wanda kuka dinga ɗauka cewa za su taimaka muku ba Allah ba, wanda ku dinga bautawa ba Allah ba, ku kirawo su, ba su mallaki Ƙwayar zarra, misalin ƙwayar zarra a cikin sammai ba ko ƙasai. Ba su da wani shirka a ciki, ba su da partnership a ciki, kuma shi a cikinsu babu wanda ya ɗauka abokin taimako. Kuma sannan ceto ba za ta amfani kowa a wajensa ba sai ga wanda ya wa izini. To, shi wanda yake shirka da Allah, wanda yake bauta wani Allah, ya riƙi abin da yake bautawa ne saboda yana ganin zai amfana masa wani abu, ko yana ganin zai amfane shi. Kana ciwo ka kirawo shi, ka gani kake Allah zai baka lafiya, ko kana ganin wannan zai baka arziki da sauransu. Wani san kuma ba shehin ka ba ne, wani ma mai mulki yake bauta, gani yake ko mai kuɗi ya je in gani yake arzikinsa a hannun wannan yake, ya masa abu wanda yake ba zai Allah ba, ya so shi da yake son Allah. In ka taba shi ubangidansa, kamar ka taba Allah. Wani ma ba ma tare da addini ba. To ya ce to idan dai har zai amfane ka, zai amfana maka wani abu, to ya kamata yana da ɗayan abu guda huɗu, ko ba haka ba? Mutum zai amfane ka ya zama ko dai ya mallaki abin nan, ko misali kana son mutum ya baka kuɗi, ya kamata ce yana da kuɗin, ko yana da kuɗi, yana da iko ya ɗauka kuɗi ya baka, ya mallake shi. Ko kuma yana da wani share, partnership a cikin kuɗin, shi ma yana da iko a kansa. Abu da shi da ko su biyu ne ko su uku tare suke sarrafawa, shi ma yana da iko da zai, wato shariki ne, partner ne. Ko kuma yana da wani taimakawa da yake wanda ya mallaki wannan abin, wanda ta sa ya samu wani iko saboda shi yake taimaka masa ya ɗauka. Kamar yadda yanzu ai ce aka yi, mahaifinka zai ɗauki dukiyarka ya bayar da ita, ko an ce wa maluka li abika, da kai dukiyar ta wato kana to ya zama to ko irin wannan kana da wannan taimakawa da wannan ƙarfin da za a ka isa a barka ka sarrafa ka iko da shi. Ko kuma shi zai yi ceto, zai zo wajen wanda yake da kuɗin, ka je wajensa, kai ba za ka iya zuwa wajensa ba, amma shi zai iya zuwa ya je ya sa maka baki a baka cikin kuɗi kenan. Shine amfani da zai maka. Ko dai shi yana, ko dai nasa ne zai baka, ko yana da share a ciki zai baka cikin share sa, ko yana da wani taimako da yake wa mai kuɗin wanda ya sa mai kuɗin ya bashi izini ya ɗauka ya baka, ko kuma shi yana da wani matsayi a wajensa da zai zo ya roƙe shi ya baka. Shi ne amfanin da zai maka. To duk wa'annan kuɗin Allah ya kore a cikin wani aya. Ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wal ard. Kaga ba su mallaki komai ba a sammai da kasai, banda Allah shi mallaki komai. Ba su da wani mulki. Ba za su baka arziki ba, ba za su baka lafiya ba, ba za su baka rai ba, ba za su kashe ka ba, ba za su saka aljanna, ba su da aljanna, ba su da wuta, ba za su baka mulki ba, ba za su karɓa ba. Allah ne duk mai. Na biyu, sanda Allah yake aikin nan ba shi da partner, shi kaɗai yake yin abinsa. Ba da mala'iku yake mulkinsa ba, ba da annaba yake mulkinsa ba, ba da waliyai yake mulkinsa ba, ba da ajiyar yake mulkinsa, shi kaɗai yake mulki, komai ƙarshen mulkinsa yake, saka ba shi da shiriki. Na uku, babu wanda yake taimakonsa, baya dogaro a kansu, babu wanda ya taimaka masa a cikin harkar mulkin nan, balle ya ce ya zai masa tilas ko zai ji nauyinsa sai abin da ya ga dama. To na hudun ne ceto ya yadda, amma akan izininsa. Ya ce la tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Saka shi ma na hudun idan bai maka izini ba, shi ma ya kore. Baka isa ma ka zo ka ce a ce a sa wannan, ina bara a sa wani a cikin aljanna ba, ina bara a sa mahaifina aljanna, ko ina bara a sa ɗana, ko ina bara a sa almajirina, ko ina bara. Baka isa ka zo ba sai Allah ya yi maka izini ya ce ka zo kai ceta, sannan ka nema shi kuma wanda ya yarda ka ceta, ka ceta.
Wal Qur'anu mamlu'un min amsalha wa nadairiha. Qur'ani yana cike da irin waɗannan ayoyin da waɗanda suka yi kama da su. Wal amrullahi in kana ulaika qad khalaw faqad warathahum man huwa mithluhum. To idan waɗanda suke bauta wa gumaka suna cewa za su kusanta zuwa ga Allah, idan su sun wuce, ai kuwa waɗansu sun gaje su waɗanda suke kama da su. Wa sharru minhum wa dunahum, waɗansu ma sun fi su ma sharri, wasu kuma ba su kai su ba. Wa tanawul qur'ani lahum, wa tanawul qur'ani lahum katanawulihi li ulaika. Kuma maganar Qur'ani a kansu kamar maganar sa akan wa'ancan. Wato mutumin da yake bauta wa mutum, da mutumin da yake bauta wa gunki, da mutumin da yake bauta wa bishiya, da mutumin da yake bawa dutse, duk ba bambanci. Duk abin da yake ibada, duk abin da yake na Allah ne, in ka ɗauka ka ba wa mutum, to da kai da wanda ya bauta gunki tafiyar ku ɗaya. Amma a yi hankali a wajen saurin cewa ana bautawa abu, sai an tabbatar cewa wannan abin ibada ne. Wannan kuma wani abu ne daban da ban yi magana. Amma in dai ya tabbata cewa wannan ibada ce, wannan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake, to yanzu ai Ubangiji cewa yi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya ce ku yi mun, ku kira wani, ni za ku kira, ku yi addu'a gare ni, ni kuma za amsa muku. To kaga daga nan za mu shiga, mun shiga babin shirkul asgar, za a ga inda ake raunana wannan tauhidin. Wani sa'in a ɗauko wani abu wanda ya kama da shirka a ciki. Wannan bai hana bin sababi fa, bai hana ka tambayi mutum ba idan sababi ne wanda Allah ya ajiye a yi, amma ka san cewa Allah shi ne mai bayarwa, kuma sai Allah ya ga dama zai bayar. Ba shi da wata mashi'a sai mashi'ar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah shine mai arziki, inna Allahu huwar razzaqu dhu quwwatil matin. Allah shine mai arziktawa, ba mutum ne ke arzikta ka ba, amma zai iya arzikta ta kan hanyar wani mutum. Wannan sababi ne, ka gode masa, amma ka san cewa sababi ne, Allah shine maka. Kuma idan Allah bai baka ba, bai isa ya baka ba. Kuma tunda Allah ya baka, bai isa ya hana ka ba. Abinda Allah ya buɗe na rahama daga gabansa, ba wanda ya isa ya riƙe ta, abinda kuma ya riƙe, ba wanda ya isa ya saki. To idan mutane ba su fahimci wannan ba, kuma wato asalin shirka, yadda aka fara shirka a duniya bayan lokacin Sayyidina Adam alaihi salam, bayan Allah aka samu waliyai, makusantan Allah, salihai, da Waddu da Suwa'u da Yaguthu da Ya'uku da Nasru. Bayan sun mutu aka binne su, ana zuwa kaburburan su aka ce bari a saka alama don kada a manta da su. Daga sa alama sai aka ce bari a yi ɗan gumakansu, ga Waddu, ga Suwa'u, ga Yaguthu, ga Ya'uku, ga Nasru. Daga wannan zuwa girmama kabari da zuwa sai aka fara bauta gumaka, suka zama su su ne iyayen giji. Shine har sai da ta kai lokacin Annabi Nuhu ya zo ma an ma manta da Allah. Su fa bauta wa Allah suka yi, salihai ne. Sanda aka fara san su aka yi saboda salihai ne, amma kafin lokacin Annabi Nuhu an manta ma cewa bautar Allah suke, sama su ne iyayen giji. Shine har da ya dinga kiransu, yana kiransu, yana kiransu, yana cewa ku gafara, ya qaumi astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin. Me suka ce? Suka ce la tadharunna alihatakum, kada ku bar iyayen gijinku, wala tadharunna Wuddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Kada ku bar wa'annan iyayen da Waddu, Sawa'u da Yaguthu da yawan, kada ku bar su, ku je ku bauta Allah. An gane ko? Saka wato daga girmamawa idan ba a tsaya akan ilimi da tauhidi ba. Girmama shehinka, ka bi abin da ya ɗora ka a kai, wanda yake na umarnin bin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan zikiri, da yawan istighfari, da yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan tasbihi, da wa'annan wurdan da ya lakala maka wa'anda suke daga cikin sunna, suke na tsarkake zuciyarka da kuma yaƙi da zuciyarka. Ka koya mata tawakkali, ka koya mata rida, ka koya mata shukur, ka koya mata tama'anina da Ubangiji, ka koya mata khawf, ka koya mata khushu'i, ka koya mata duk wa'annan halaye, ka raba ta da halayenta munana, ka karfafe ta da halayenta kyawawa na zuciya, ta tsaya da wajibanta da mandubanta, ka kuma kore ta daga makruhanta da abin da muharramanta, irin su riya, su ujubu, su bugudu, su gadabu, su hasadu, duk iya ka yaƙa nifaƙo. Wannan shine hanyar tsarkake zuciya, hanyar tasawuf na tsarkake zuciya da kusanta da ita ga Ubangiji, ta zama khalisa, khashi'a, khaifa, radiya, mutawakkila. To wa'annan duk shine hanyar suluk, wanda idan babu shi aikinka ba zai girma ba, girma wajen Ubangiji subhanahu wataala. In ka ɗauki aikin nan, duk yawan sallarka, abin da zai ɗauke jiki daga Allah ikhlasi da khashiya da khushu'i da khawf. To sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa innama tunqadu ural islami urwatan urwa idza nasha'a fil islami man lam ya'rif al-jahiliyya. Ai kullum musulunci, war cikka musulunci, wato warware ta ake cikka cikka idan mutum ya shiga cikin musulunci, wanda idan aka samu mutum a cikin musulunci wanda bai san jahiliya ba. Idan baka san misali yadda mutanen Annabi Nuhu suka zo suka fara ba Wudu da Suwa'u da Yahuku da Yaguth da Ya'uq da Nasr ba, ko ba za ka san illar mai da kaburbura masallaci ba. Amma yanzu in kaga ana yi, sai ka tuno, a'a, kafin fa wannan, ko a can jahiliya waɗansu fa sun yi, kuma garin yin wannan ne fa wataƙila ku da kuka fara ba ku kuke ba, amma bayan ku ‘'ya'yanku wata rana wannan abin ko sai su zo sai su mai da su gudu da ba, sai an zo an yi gumakansu, sai an zo an bauta musu. Saboda haka ashirkul akbar wato shine wannan, wato haɗa yi wa Allah kini da bautawa wani Allah. Dukkanin abu da aka san na Allah ne subhanahu wata'ala, a barwa Allah, kada a ba mutum. Kuma duk mutumin da ya ɗauki ko da wasa ko da wani irin wasa jahilci, ya ɗauki wani abu ya dangana shi Allah, ko ba lalle mutum ba, ko aljannu da kuma su wata aljannu suna ganin aljanun za su yi musu wani abu, suna son su, suna tsoron su yadda suke tsoron Allah suke son Allah. To ga suna a suratul jin, sai su da kansu suke magana, suka ce a cikin mutane akwai waɗanda suke zuwa suna bauta musu, suna ya'uduna bil rijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Sun je suna neman tsari daga aljanni za su tsare su, saka wannan ya sa wa aljannin girman kai. Ha, tunda su ma sun san iko dai na Allah ne, amma tunda ka zo wajen su ka ce su ne, shikenan, ai sun zama abin masu mamallakan ka. Ba a neman tsari daga wajen Allah sai daga wajen Allah. A'udhu bika minka. Ba a neman tsari daga fushin Allah sai da yardarsa. Ba a neman tsarinsa daga uƙubarsa sai da afiyarsa. In talauci ne shi in ya hana ka, shine almani'u, ko sai ka ji wajen almugni. Wai almugni shine
Allah.
In kaskanci ne, kana cikin kaskanci, shine almudiddu. Kana son ɗaukaka, sai ka ji wajen almu'izzu, Allah. Shi sa duk sunayensa suke haka. Duk halin da kashi inda ka je ka juya, Babu inda zaka gudu daga wajen Allah sai dai ka gudu wajen Allah subhanahu wataala. To in ka san wannan, wannan bai hana ka ka girmama, ka so ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dukkanin san da kake masa shine afdalul khalq. Dukkanin girmama shi da kai, ya ce kada ku girmama ni yadda Yahudu, yadda Nasara suka yi wa Annabi Isa. Kada ku ce ni Allah ne ko dan Allah, bal ku ce Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne kuma manzansa. To shikenan. To haka dukkanin shehinka, dukkanin waliyinka, dukkanin malaminka, dukkanin sarkinka, duk wanda kake ganin girmansa, ka yarda cewa ba Allah ba ne, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma ka ba shi girma wanda ya dace da shi. Kada ka tsallakar da shi abin da zai fitar shi daga haddin ɗan adam bawan Allah, ka kai shi zuwa abin bautawa. Wannan ita ce ashirkul akbar. Wa hadha li'annahu idha lam ya'rif al-jahiliyyata wash-shirka wa ma abahu al-Qur'an wa dhammahu waqa'a fihi wa aqarrahu. Saboda idan mutum bai san jahiliya ba, idan mutum bai san shirka ba, idan bai san abin da Alqur'ani ya aibanta ba kuma ya suka, to sai ya fada ciki kuma ya ikirarinsa, ya tabbatar da shi, saboda bai sani akan jahilci. Wada a'ilai, ya kira zuwa gare shi, wasawwabahu wa hassanahu, ya kyautata shi, ya ce shi ne daidai. Sau da yawa sai mutum ya zo ya gaya maka abu, in hankalinka ma bai ɗauka ba, ka ji ka wani abu da ka ce masa da Allah ya nuna maka ayar Qur'ani ko hadisi inda ya samu wannan ko wani abu mai kama da wannan. Yawanci ba zai iya ba. Yawanci ba zai iya ba. Duk abin da zaka je, duk wani abin da zaka gani wanda ya kama da shirka da ɗaukan mutum a kai shi inda Allah bai kai shi ba, da ibada ga abin halitta ko mutum ko aljan, to ba za ka same shi ko wani abin da ya kama da shi a cikin Qur'ani sunna ba. To ko ina ka ɗauko? Wa huwa la ya'rifu annahu huwa alladhi kana alayhi al-jahiliyya, sai ya aikata abin nan ba tare da ya san cewa wannan shine abin da jahiliya suke kai ba, au nadiru, ko abin da ya kama da shi, au ashara min, ko ma abin da ya wuce shi, ya wato ya fi shi muni, au jun ko bai kai shi muni ba. Fa yantaqidu bidhalika oral muslimin, sai da wannan sai ya warware, wato ya cika sai warware wato cikar addinin musulunci. Wa ya'udul ma'ruf munkaran, sai ya zama fa yuntaqadu bidhalika oral islam, sai cikar musulunci ta warwaru. Shikenan, abin da yake mai kyau sai zama shine mara kyau. Yanzu haka duniya ta zama, duk abin da yake ya kamata a yaba a yaba ya zama abin suka. Ko yanzu amru bil ma'ruf wa nahy munkar, magana kai umarni da abin da yake mai kyau da ne, sai a ce ai wannan ya cika surutu. In ka ga mummuna kai shiru, sai a ce wannan shine daidai. Gashi Qur'ani ya ba da misalin abu kanmu ko wannan kurma la yaqdiru ala shay'in wa kallun ala maula, yana can gumaka, wato wanda bebaye ne, kurame, ba sa magana, ba za su iya aikata komai ba. Ya kamanta su da waɗanda suke umarni da gaskiya, suke shirya su tafarki madaidaici. To sai zama abin da yake mai kyau ya zama munkari, abin da yake munkari ya zama ma'arufi, bid'a ta zama sunna, sunna ta zama ita ce bid'a. Kuma wa yukaffiru rajulu bi mahdil imani wa tajrid tauhidi. Idan mutum yana kaga mumini mai tauhidi, sai ka ce kafiri ne. Wa yubadu bi tajridi mutaba'atir rasul wa mufaraqatil ahwa wal bid'a. Kuma sai ka ce in kaga mutum yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ki shiga da wani abu kenan, sai ka ce ai shi wannan dan bid'a ne. Wa man lahu basiratun wa qalbun hayyun yara dhalika iyana ayana, wanda kuma yake da basira da zuciya rayayya yana ganin wannan ayana. To malam kuma ya wata magana mai kyau a ciki, inda yake cewa idan ka taɓa wa'inda mutanen nan suka ɗauka, in ka taɓa su sai su ce ka tauye su. Ina sa a gaba ne ce suka ce ka yauwa, Gashi nan ya ce, walam takun hujjatuhum illa an qalu kama qala ikhwanihim aba alihatina. Idan kai suka su ce ai ka aibanta abin da wanda suka ce ka aibanta iyayen gijin wannan, sai su ce faqal haulai tanaqastum mashayikhana, sai su ce ka aibanta, ka tawaye shehunanmu, wa abwaba hawaijina ila Allah ta'ala, kofofin biyan bukatu zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ce su wa'annan su ne suke wato tauye shehunan nasu. Tunda kai ne kai ka zo ka ce shehinka ya yarda da wannan, kuma shehinka bai yarda da shi ba. Wato kai ka fara zaginsa. Shi da ya tsaya akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sannan ka zo ka shigar da wani abu na shirka, ka wanda ya wannan waƙar ya ce shehinsa ya fi Allah, shi ya fara tauye shehinsa kafin ya tauye shi, saboda shi shehun nasa bare ba. Kamar yadda nasara za su ce idan baka yarda Isa Allah ba ne, sai annabi Isa, sai su ce ka kawo tawaya. Shi ko annabi Isa wanda ya ce masa shine Allah, shine fara tawaye shi. Shi bai taɓa wannan da'awar ba, bai taɓa santa ba, bai taɓa buƙatar ta ba, tsoronta yake ji, a firgicen ma yake yi, me zai ce da Allah rana ba shi ya ba fa, amma me zai ce da Allah ran tashar kiyama bayan tafiyarsa mutane sun zo ce masa shine Allah ko sun ce masa dan Allah. To wannan shine ƙarshen babin fasalin na ashirkul akbar. Gobe insha Allah subhanahu wataala za mu yi ashirkul asgar, sannan kuma mu shiga cikin annifaq. Ashirkul asgar shi ma idan an zo za a ga abubuwa da yawa da muke yi, za a ga misalai da yawa abubuwa da muke yi a rayuwarmu wanda ba mu riƙe su shirka ba. Kuma za a samu shi a nan akwai karatun gobe, akwai masail da ya kawo waɗanda ni na ɗan saba fahimta da shi, kuma da akwai maganganun malamai a saɓani. Zan kawo maganarsa kuma zan kawo maganar malamai, saboda kamar yadda aka ce dukkanin mutum ana ɗaukan maganarsa kuma aji. Akwai abin da watakila za su ce shirka ne, wanda watakila ba a yi ijma'i akan shirka ba ne, kuma tilas a bayani don kada wani ya ɗauka ya gani ya je ya ce mutum shirka. Kuma abin da yana buƙatar ƙarin bayani ne, magana ce da aka yi dunkule, tana buƙatar tafsiri. In Allah ya da subhanahu gobe subhanahu wata'ala, gobe insha Allah subhanahu wata'ala za a zo a shirkul asgar, za a yi bayani, kuma Allah ya fitar da mu daga shirka, Allah ya fitar mu daga kafirci, Allah ubangiji ya tsarkake mana imanin mu, Allah ya tafi akan tauhidi, Allah ya tsarkake ayyukanmu daga riya, ya tsarkake mu daga ujubu da sum'a da kibru da hasad da gadab, ya raba zukatanmu da munanan halaye, ya kuma arzuta mu da kyawawan halaye, ya mana maganin wannan annoba, ya ba mu ikon tuba na so a cikin wannan wata na Ramadana. A karanta Fatiha, a karanta ayi salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.